Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi imanin cewa idan ɗan wasan gabanta Rodrygo ya sami irin tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi masa a kakar wasan bara, to ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil zai karɓi tayin a wannan karan, in ji ɗan jaridar Marca Capio. A nan kuma an kammala komai. Ɗan wasan tsakiya Martin Zubimendi ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan yarjejeniyar kwantiragi da kulob ɗin na London har zuwa Yunin shekarar 2030. An bayyana koci Cesc Fabregas shine babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen domin maye gurbin kocin ƙungiyar Xabi Alonso, wanda ke shirin kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin sabon kocin su. Wani labari ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta gabatar da tayinta na farko a hukumance ga neman siyan ɗan wasan gaba Victor Gyökeres. An bayyana cewa tayin ƙungiyar na Gunners ya kai euro miliyan 75, kuma Arsenal tuni ta amince da dukkan bayanai na sirri na albashi da kwantiragi da ɗan wasan gaban. Haka zalika, a nan ma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Manchester City sun nuna sha'awarsu ga ɗaukar ɗan wasan tsakiya Sandro Tonali. Amma an bayyana cewa ƙungiyarsa ta Newcastle United ba za ta so siyar da ɗan wasan ba a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa. A nan kuma, bayan ya buga wasanni 750 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, tare da zira ƙwallaye 247 da kuma taimakawa a zira ƙwallaye 176, tare da lashe gasar Bundesliga guda 12 da gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai guda biyu da kofin duniya na ƙungiyoyi guda biyu da kuma DFB Pokal guda shida da UEFA Super Cup guda biyu da kuma DFB Super Cup. Wannan shine lokacin ƙarshe ga Thomas Muller a filin wasa na Allianz Arena a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich.